Yauwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin bidiyoyinmu na yau da kullum. To ‘yan uwa, kamar yadda muka yi alƙawari a baya cewa za mu fara koyar da yadda za ka haɗa application. To yau Allah cikin ikonsa mun samu wannan dama ta ƙara ba da wannan shiri namu na haɗa application. To ba tare da ɓata lokaci ba, shi haɗa application dai kowa ya sani hanya ce mafi girma kuma mafi tsayi da ake samun kuɗi da ita. So yanzu ga shi nan dai, ba tare da wani ɓata lokaci ba za mu fara da Sketchware, wanda kowa ya san hanyoyin haɗa application suna da yawa. Yanzu haɗa application ba wai sai ka je ka yi karatu a jami'o'i ba don yin programming ko kuma haɗa wani website ko kuma haka dai da sauransu. A cikin hanyoyin da muke da su na haɗa application, za mu fara da Sketchware. Wannan ita ce ta farko, bayan kun san muna da hanyoyin haɗa application daban daban. So wannan shine Sketchware. Za ka iya haɗawa ta application, za ka iya haɗawa ta website, amma wannan ita ce hanya ɗaya wanda za ka iya haɗawa ta cikin application. Shi ne kawai wanda suka kamar application wanda za ka iya haɗawa ba tare da ka buɗe data ba. Amma duka sauran duka sai da data. So yanzu dai a hankali a hankali za mu yi bayani ne yau akan Sketchware ɗin kafin mu shiga daga ciki mu fara kawo muku yadda za a yi ka haɗa application ɗin using block. So yanzu ga shi nan, in kana so ka yi creating na sabon project, za ka ce project shine aikin da za ka fara haɗawa kan application, shine za ka shiga plus, create a new, wannan plus sign ɗin. In kuma turo ma package ɗin aka yi za ka yi editing ɗinsa, ka san akwai wani wanda ba su iya haɗawa ba sai dai a turo musu su yi editing ɗinsa, shine za ka shiga wannan restore ɗin. So in sha Allah in ma mutum ba zai iya haɗawa ba, mu za mu kawo masa links ya shiga ya ɗauko wannan package ɗin project ɗin application ɗin, sai ya zo ya yi editing ya gyaggyara shi in Allah ya yarda. So idan mun ci gaba da kasancewa da ku, in Allah ya yarda kowa zai koyi harkar haɗa application. Yanzu ga shi nan mun shiga create new, za mu yi application da farko. Ga shi nan, nan za ka sa sunan application ɗinka. So bayan ka sa sunan application ɗinka, nan inda muka zagaye da wannan koren, a nan za ka yi setting, za ka ɗan yi advanced setting. So ga shi nan kana ganin wasu kaloli shuɗaye a nan, wasu blue color. So wannan kalar da za ta bayyana ne a cikin application ɗin, amma su ma za ka iya canza su. Duk wanda ka taɓa kanta za ka iya canza su. Ga taƙaitattun bayanai nan a kansu wanda za ta kawo a notification bar da wanda za ta kawo a title da dai sauransu, duka gashi nan bayanan su, in kun zo nan ma sai ku ƙara dubawa ku gani. So bayan nan sai ka ɗan yi ƙasa. A ƙasa ne bayan wannan za ka zaɓi project name, sunan project ɗinka. Za ka samu package name na application ɗinka. Shi wannan package name ɗin gashi nan kamar yadda kuke gani. Shi ne wanda ake amfani da shi wurin ɗora abu a Play Store. So da shi za a amfani a yi creating ɗin links ɗin application ɗinka idan ka ɗora a Play Store. Sai package name, shi ma wannan zai appear ne a kan links ɗinka wanda za ka ɗora a Play Store. Sai version, wadda kowa sani kowane application yana da version nasa. So gashi nan version control. A nan za ka sa application ɗinka version in ka ga dama, version 1, version 2, version 3 har version 10. So wannan su ne hanyoyin basic hanya ta fara haɗa application. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sa application ɗin suna kamar Status Saver na WhatsApp kenan. To gashi nan mun rubuta Status Saver, sai muka shiga create, sai mu ɗan jira. So gashi nan project ya ƙirƙiru. So yanzu gashi nan mun shigo inda za a yi design ɗin layout ɗin. To layout shine fuskar da tana bayyana a cikin application ɗin. So gasu nan, wannan su ne. Nan shine fuskar da za ka yi design, za ka ɗauko wannan layout ɗin su linear layout da dai sauransu ka sa nan kan screen ɗinka inda zai bayyana. Wannan duk su ne abubuwan da za ka yi amfani da su wajen yin decorating ɗin fuskar application ɗinka. So a hankali a hankali, yanzu ba lokaci, duka za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya a kansu. Gashi nan duk hanya, har da hanyar da aka yi monetization ɗinsa, wanda monetization kowa ya san hanya ce wanda za ka sa talla a cikin application ɗinka ko kuma dai normal wani kamfani za su yi contacting ɗinka suna talla, musamman ma in suka ga kana da users da yawa. So in sha Allahu duka za mu yi bayani har a kan shi Google AdMob, wanda shi Google AdMob shine abu mafi inganci wurin monetization ɗin website ko kuma application. So shi ma za mu yi amfani, za mu yi bidiyo a kansa musamman don kowa ya fahimci meye Google AdMob. Google AdMob hanya ce ta samun kuɗi ingantacciya. So wannan su ne component ɗin da za ka yi amfani da su da kuma blocks duka a hanyoyin haɗa application. Yauwa, to shi kenan mun fara yanzu kenan. In sha Allahu za mu yi bayani, za mu kawo muku yadda ma za a yi ka haɗa application ɗin kowanne, sannan za mu na ajiye muku links kuna yi.
So don samun wannan ilimi, ku kasance tare da mu ta hanyar danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa. So mun gode.